Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Izaya, na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwa muku a tashar Tauraron Zamani TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Fa'isha ta bar wajen ta dawo ɗaki. Salama Hamdiya ta ji da sauri ta fito. Cikin girmamawa Hamdiya ta ce, "Ina wuni, Umma?" Ko kallon inda Hamdiya take Umma bata yi ba, balle ta san akwai wata halitta a wajen. Hamdiya ta ce, "Umma, ya jikin Fa'isha?" "Ke, zan ci ubanki fa, kin bani ajiyar ta ne da zaki tsare ni da tambayoyi? Kaga munafukai yarinya." A daidai lokacin Fa'isha ta fito, nan ta ja hannun Hamdiya suka shiga ɗaki. Nan Hamdiya ta mata ya jiki, kuka Fa'isha ta saka mata. Nan ta zayyane mata duk wani abu da ya faru bayan ta dawo daga gidansu Hamdiya. Bayan ta dawo daga gidansu, Hamdiya kuka ta yi sosai domin abin akwai tausayi sosai. Nan ta ce, "Fa'isha, a da na hana ki guduwa, amma yanzu ina goyon bayan ki 100%, dan ita ce kawai mafita a gare ki. Wallahi Umma, wata rana za ta iya kashe ki. Akan ki zauna kina ji kina gani a kashe ki, gara ki nisanta da su shine kawai mafita." A cikin kuka Fa'isha ta ce, "Wallahi Hamdiya, ina tsoron ma Umma mutuwa a haka. Wallahi bana fatan ta shiga wuta, amma ita sam ta ƙi gane haka. Wannan wace irin uwa ce mai son ganin bayan ɗiyarta? Kai kaico da wannan uwa," ta faɗa tana share hawayenta. Hamdiya ta ce, "Ki yi haƙuri Fa'isha, insha Allah Allah yana nan kuma baya bacci. Zai bi miki kadinki a ko'ina kuma a gun kowa." Hamdiya tun yau zan fara shirin yanda zan gudu, in ya so ko da daddare ne in na sami hanya zan zo gidanku na kwana, da asuba na wuce. Da to ta amsa mata. Wai shin wace ce Fa'isha? Asalin labarin. Fa'iza ne asalin sunanta, amma ana kiranta da Fa'isha. Mahaifinta sunansa Malam Abubakar Ibrahim, shine cikakken sunansa, amma yanzu ana kiransa da Alhaji Abubakar, kasancewar ya ziyarci ƙasa mai tsarki har sau uku. Asalinsa ɗan garin Haɗeja ne a wani ƙauye da ake kira Kwazalewa. Abubakar ya taso cikin tarbiyya da sanin darajar ɗan adam, gashi da addini. Abubakar sana'arsa yake cikin farin ciki. Ɗan canji ne Abubakar, hakan yasa ya dawo garin Lagos da zama. A lokacin da zai tashi garin Lagos yana da shekara 21. Nan aka haɗa shi da mata a garinsu mai suna Bara'atu. Tare suka zo garin Lagos, tunda suka zo sana'arsa yake ba ji ba gani. Suna zaman lafiya da Bara'atu sosai. Bara'atu akwai kyau ba laifi, sai dai kuma mace ce mai son abin duniya sosai. Aurensu da wata 3 Allah ya ba su ƙaruwa na juna biyu. Gaba ɗaya sun yi murna kamar ba gobe. Abubakar har gida ya kira ya sanar musu, su ma murna suka taya shi, nan suka fara renon ciki. Abubakar tafiye-tafiye yake saboda sana'arsa ba ta zama gu ɗaya ba ce. Har Allah ya kai su garin Kano. A nan Allah ya haɗa su da Fatima. Fatima yarinya ce kyakkyawa ƙin wanda ya rasa. Daga haɗuwarsu ba jimawa suka tsunduma soyayya. Har iyaye suka shiga magana. Abubakar da ya sanarwa Bara'atu ta yi bala'i kamar ba gobe. Abubakar ya tsorata da yanda ya ga Bara'atu da yanda kishi ya fito ƙarara. Haka dai aka yi auren Abubakar da Fatima. Tunda aka yi wannan auren ba zaman lafiya a gidan Abubakar, kullum cikin faɗa ake. Duk da Fatima ba ta tanka mata, dan mace ce saliha nitsatsiya, ga ta shiru-shiru. Duk abin da Bara'atu ta mata shanyewa take. Haka har Bara'atu ta haihu ɗanta namiji, ya ci suna Abdulkadir. Kasancewar Bara'atu Bayarabiya ce ta usul, a lokacin kuwa Fatima na da cikin wata 5. Har yanzu faɗa bai ƙare ba sai wanda ya ƙaru. Duk wannan rikicin da ake Fatima bata taɓa kai ƙara, amma Bara'atu kullum cikin kai ƙorafi take. A haka Abubakar yake ba ta haƙuri duk da ya san ita ce take tsokanar, amma ya danne ya ba ta haƙuri duk dan a zauna lafiya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, har Fatima ta sauka lafiya ta haifi ɗiyarta mace kyakkyawa kamar ta sak. Ranar suna ta ci suna Fa'iza, inda ake kiranta da Fa'isha. Har yanzu cikin faɗa ake yau ma.